Kamar yadda kuka ta gani al'umma a wannan guri, an taru a wannan guri ana tsimayar zuwa mai girma ɗan Galadiman Zazzau, hakimin gundumar Rigasa, wanda kwai da kwarkwatar Rigasa za su taru a wannan guri da nufin ta raka shi can inda yake, wato zai ci gaba da gabatar da aikace-aikacen shi a wannan guri, wato ofishin shi na gundumar Rigasa, a matsayin shi na mai cikakken iko ɗan Galadiman gundumar Rigasa. Yau dai 22 ne ga watan Ramadan 1439, wanda ya daidai da 7 ga watan 6 shekara ta 2018. Muna fata Allah ya sa inda aka fara taron da lafiya a kammala shi lafiya cikin aminci da kuma natsuwa da annashuwa. Mai magana Usman Shehu Shagari Gasa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A na ce nagarta, ka ce menene nagarta?
Cewa ne da dagatai da
Okay. Sunanka?
Sunana Musa Jibrin Sanusi.
To, yau taron me kuke yi?
Muna taron tarban shugabannin wato hakimai da za a kawo mana.
To, menene fatan alherin ku?
Muna fatan Allah ya zaunar da mu lafiya da mu da su gaba ɗaya, kuma ya ba mu ikon yi musu biyayya, su kuma Allah ya ba su ikon yi mana adalci.
To, mun gode. To, da farko za mu ji sunanka.
Assalamu alaikum. Sunana Sarkin Sunusi, Ciroman Unguwan Sunusi, Sakataren Sarkin Unguwan Sunusi.
To, me za ka bayyana farin cikinka a yau na tarban hakimi?
Alhamdulillah, gaskiya muna murna da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana da muke tarban hakiman guda biyu da na gundumar Rigasa da na Tudun Wada. Ba wanda muke fatan muke musu na addu'a shine Allah ya ba su ikon yin adalci a cikin al'amuransu, ya ba su ikon gudanar da mulki a cikin adalci.
Amin. To, za mu ji sunanka.
Sunana Alhaji Abubakar Unguwan Sunusi.
To, kai ma me za ka bayyana?
Ina fata waɗannan hakimai da za a kawo, Allah Ubangiji ya ba su ikon riƙe jama'a lafiya, kuma Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da kwanciyar hankali.
Amin.
Muna ci gaba da addu'a, Allah ya sa su riƙe jama'a lafiya.
Amin. To, mun gode. Sunanka?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana mai anguwan bakin ruwa, Wamban Sabon Garin Bypass, Muhammad Awwal Kula Ibrahim.
Mm. Mm. To, me za ka bayyana a yau?
Eh?
Me za ka ce?
Alhamdulillah. To muna cikin farin ciki. Kuma wannan hakimai da Allah subhanahu wa ta'ala aka naɗo mana, Ubangiji Allah ya sa annabi alkhairi.
Unguwa ya ka tsaya nan.
Ubangiji Allah ya sa su zama mana alkhairi. Ubangiji Allah ya sa su zama gundumomin su alkhairi.
Amin.
Ubangiji Allah ya ba talakawa ikon biyayya.
Domin alfarman Annabi. Ubangiji Allah ya sa an naɗo mana alkhairi, Allah kuma ya kare su da lafiya. Kuma Ubangiji Allah ya kare mu da lafiya. Wa'anda kuma hakan ta abin nan da su, Ubangiji Allah ya ba su haƙuri. Daman shi haka al'amuran duniya yake. Da fatan ina ba su haƙuri, Ubangiji Allah ya ba su haƙuri, ai an yi. Saboda haka Ubangiji Allah ya sa an naɗo mana alheri, kuma Allah ya kare su da lafiya.
Mun gode. Sunanka?
Assalamu alaikum. Suna Ibrahim Jafaru, mai anguwan Bakin Ruwa makaranta.
To, wani fatan alheri za ka yi na zuwan hakimi wannan Rigasa?
Alhamdulillah, ko da ke hakiman guda uku ne za ka mana ko ce wannan. Amma dai zan fara dai da dukkan su dai, Allah ya sa na Rigasan da na Tudun Wada, na cin abin Kaduna da na Makera, dukkan su Allah ya sa ya zama ma kowa alkhairi a ciki. Allah ya sa zuwan su ya zama alkhairi ga kowa. Allah ya sa albarka ciki.
To, mun gode.
Alhaji Umaru, Alhaji Aminu Idris, ɗan Galadiman Zazzau. Muna ya yarda.
Ya shi kai ne.
Mai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا ما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Wannan salati da fata da ayatul kursi muna roƙon Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu da sarakunanmu da sauran musulmi. Allah ya kiyaye mana, ke mana addini mana, ke mana imani mana, ke mana ƙasar mu. Allah ya zauna mu lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya ba mu damuna mai albarka. Mai martaba Sarkin Zazzau Allah ya daɗa masa lafiya, Allah ya kiyaye shi, Allah ya kiyaye mutuncinsa, mu da shi Allah ya sa mu gama lafiya. Mai girma ɗan Galadiman Zazzau da duka sauran hakimai da aka kai su garuruwansu, muna musu fatan Allah ya musu jagora, Allah ya taya su riko.
Allah ya sa da su da jama'a su amfani junansu, Allah ya sa zaman su matsayi zama sanadiyar zaman lafiya da karuwar arziki, Allah ya sa mu gama lafiya. Waɗanda suka zo kusa da nesa, yan uwa duka da dangi da abokan arziki, Allah mai da kowa gida lafiya da lafiya. Albarkar sallallahu kawai za su alka ibadi ni fa ni qaribun ujibu da wata daina da an fala yastajibu li wa li'uminu bi la'allahum yarshudun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Yanzu ga abin magana ga magatakardan wannan gunduma domin ya gabatar da takaitaccen jawabi.
2018, wanda ƙarƙashin jagorancin mai girma Wazirin Zazzau aka mana sabon hakimi na wannan gunduma da albarka. Muna fatan Allah ya sa albarka a ciki, Allah ya ma taimako. Mai girma Wazirin Zazzau da 'yan majalisa, wannan gunduma wanda ta ƙunshi Afaka, Sabon Birni, Terawa, Gwada da dukkan yankunan shirin gasa, wannan ita ce sabon gunduma wanda kusan shekara ɗaya kenan ina riƙon wannan gunduma, kuma da dagatai su 28 da ardo da fulani fulani
Malam, kuna shige mana ake yi ne.
wanda muke aiki da su har na tsawon wannan shekara, wanda ya haɗa da sarkin Sabon Gari.
Duk dagacin da aka kira sunan shi ya miƙe zai a gan shi.
Sarkin Sabon Garin gundumar Rigasa.
Duk wanda ya san ba dagaci ba ne ya dawo daga ba.
Sarkin Arewa.
Wanda ya san ba dagaci ba ne ya koma daga gefe.
Sarkin Gwada. Sarkin Malamawa. Sarkin Kakura.
Sarkin Kakura ya ansa kira.
Sarkin Kafin Sani.
Shi ma ya ansa kira.
Sabon Birnin Dosa.
Shi ma ya ansa.
Sarkin Bina.
Shi ma ya ansa.
Mataimakina da mai gadi da masinja da kuma dogarai shi ne muke aiki a ƙarƙashin ofis na mai girman hakimi. Ina farin cikin wannan miƙa gunduma da dukkan ga mai girma Wazirin Zazzau domin a gabatar da shi da sabon hakimin na gundumar Gasa. Mana Allah ya sa mu zauna lafiya, ya kawo mu dukkan waɗansu fitintunu, da fatan Allah ya sa yadda ku zo lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, Allah kuma ya sa mu zauna lafiya. Assalamu alaikum.
Da gundumar Gasa. Tun da muke roƙo makaɗa da maroƙa a yi haƙuri, idan an gama wannan taro sai a yi abin da sai su ci gaba da hidimansu. Mun roƙi jama'a a nan wurin a samu wuri a zauna, shi sa aka tanaji ko'ina. Kun zo kun tsatsaya a nan wurin. Mun roƙi arziki.
A wannan zama na musamman.
Waziri na jawabi.
Ya ba mu ikon zuwa wannan gunduma ta Rigasa, gunduma mai tarin muhimmanci cikin Zazzau, gunduma wanda ina jin a ƙasar Zazzau ta fi kowace gunduma girma, musamman ta yawan mutane da kuma faɗin ƙasa, musamman
Saboda wani babban al'amari da ya faru na sake kawo hakimi na wannan gunduma a wannan gari na Rigasa. Idan ba a manta ba, a cikin tsare-tsare na gwamnatin jihar Kaduna wanda ta sake tsarin ayyuka musamman na
Ya ci gaba gurin.
Wanda ta sake tsarin ayyuka na gwamnatin jihar Kaduna wanda ke shafi har da gundumomi na jihar Kaduna baki ɗaya.
Ina ciki.
A nan ne inda ta ƙara faɗaɗa wannan gunduma duk da faɗin da take da shi a da. Musamman inda yake da akwai gundumomi wanda sun kai kamar guda huɗu wanda yanzu sun dunkule a ƙarƙashin wannan gunduma ta Rigasa. Kuma da wannan ne mai girma gwamna ya amince ya tabbatar da kasancewan mai girma ɗan Galadiman Zazzau ya ci gaba da jagorancin wannan gunduma ta Rigasa, wanda dama can shi ke tafiyar da harkokinta na yau da kullum. A sakamakon haka nan, mai martaba Sarkin Zazzau ya umarce ni a wannan rana ta yau da sauran 'yan majalisar ta a hakiman da muka zo da su tare gaba ɗaya don mu taho wannan gunduma mu ƙara gabatar muku da wannan hakimi na wannan gunduma ta Rigasa. Wannan hakimi, kamar yadda na faɗa, dama can shi ke wannan yake riƙe da wannan gunduma bayan mahaifinsa ya rasu, wanda shi ne farkon hakimi na wannan gunduma. Wannan hakimi kuwa da muke ta ambatonsa shi ne Alhaji Aminu Umar Idris, Galadiman Zazzau. Zazzau ya ce mun zo mu danka masa wannan gunduma ta koma hannunsa don ya ci gaba daga inda ya aje, kuma da faɗaɗan da ta yi ya ci gaba da aiwatar da ayyukansa na yau da kullum. Da wannan ina son ƙara jawo hankalin hakimi, kamar yadda na faɗa, mahaifinka ya zauna ya riƙe wannan gunduma kuma ya zauna da al'umma lafiya.
Haka yake, Allah gafarta
Mu mun gani, mun shaida, mun kuma tabbatar daga abubuwan da muka ji, musamman bayan rasuwansa, irin addu'o'i da wannan al'umma ta wannan gunduma suka riƙa masa. Muna fata a yadda ya ajiye nan da yadda ya riƙe mutanen nan, da yadda ka zo ka fara, ka ci gaba da shi a haka.
Allah ba shi iko.
A kuma yi muku jagora. Sannan ina so in ƙara miƙa godiya ta musamman musamman ga jami'an tsaro saboda irin yadda suka tarbe mu da yadda aka tsara shigowa wannan gari na Rigasa da tsaron da aka tabbatar da shi duka, muna godiya gare su ƙwarai da gaske. Dama can abokan aiki ne, to wajibi ne masu godiya na musamman saboda irin wannan taimakawa da suka yi. Haka nan kai kuma ɗan Galadima, wannan zamani da muke ciki akwai al'amura wanda suke suna addaban musamman a cikin matasanmu, wanda gundumar Rigasa tana ɗaya daga cikin masu matasa masu yawan gaske a wannan ƙasa tamu. Akwai matsala na shaye-shaye da irin ayyuka marasu kyau kuma marasu kyau wanda ke ba san su amma saboda irin waɗannan shaye-shaye su assasa mana waɗannan abubuwa.
A taimaka don Allah.
Ina fatan za ka haɗa kai tare da ma'aikatan tsaro da sauran duk wanda ya kamata da dagatanka da sauran ma'aikata na gwamnati don a samu Maganin irin waɗannan abubuwa daidai gwargwadon iko. Allah kuma shi mana jagora. Na yi na farko, wannan shi ne na biyu. Allah ya taimake ka, Allah shi maka jagora, Allah shi zaunar da mu lafiya, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya.
Allah biya bukatan ka, wazirin Zazzau.
A saurari takaitaccen jawabin mai girma Wazirin Zazzau.
Da ya kawo mu wannan rana wanda yake ba zan ce ita ce rana na farko ba.
Muryar muke so a yi.
Allah cikin rahamansa, bayan ɗan ƙaramin gyare-gyare da gwamnatin jihar Kaduna ta yi na gundumomi, to gundumar Rigasa ta ƙara faɗaɗa. Kuma Allah cikin ikon shi, Allah ya sake zaɓen mu domin mu zo mu jagoranci wannan gunduma.
Haka Allah ya so.
To muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya tabbatar mana da wannan abu. Farko abin da zan faɗa shine in karɓi wannan gunduma bisa umarnin mai martaba Sarkin Zazzau, wanda mai girma Wazirin Zazzau ya tabbatar mana a yau. Na tabbatar ma Wazirin Zazzau na karɓi wannan gunduma da sunan Allah, kuma na yi alkawari da yardarsa.
San ko hakimin kawo kai.
Alhamdulillah.
Ya guri
Yau da 'yan majalisar mai martaba Sarkin Zazzau suka ga cancanta na, suka miƙa ma gwamnatin jihar Kaduna sunana. Kuma muna godiya ga mai girma gwamnan Kaduna da gwamnatinsa da ta tabbatar da wannan sarauta. Kuma muna godiya da dukkan mutanen gundumar Rigasa suka tabbatar da cewa an dawo da mu kan wannan. Hakika ne wannan gunduma ba ƙaramin gunduma ba, kuma yana ƙunshe da mutane iri-iri daban-daban. Muna fatan yadda mutane suke ba mu goyon baya, za su ci gaba da ba mu goyon baya don saboda samun ci gaban wannan gunduma. Allah kuma shi ba mu zama lafiya.
Da aikinsa. Amma fa ko za ka karɓi ɗaya ka hura ne.
Muna ma Allah godiya, muna ma masarautar Zazzau godiya da Allah ya sa aka dawo mana da wannan hakimi. Hakimi ne jajirtacce. A mutanen ƙaramar hukumar Igabi suna alfahari da wannan mutumin, a mutanen gundumar Gasa su ma suna alfahari da wannan babban hakimi. Mun gode Allah subhanahu wata'ala da ya dawo mana da shi, kuma muna godiya, muna ƙara godiya da masarautar Zazzau da Allah ya sa aka dawo mana da shi. Ba abin da za mu ce sai dai godiya, kuma Allah ya saka muku da alheri. Jama'a wanda suke wannan wuri, mutane da suke gunduman mu ta ƙaramar hukumar Igabi, kuma muna muku Allah ya saka da alheri. Muna godiya ga shi DPO, yana ƙoƙari sosai, yana ba mu haɗin kai duk lokacin da irin wannan abu ya taso. Shi ma mutum ne jajirtacce, da shi da sauran 'yan banga. Muna alfahari da 'yan bangan wannan gunduma, su ma suna ƙoƙari, ba wai Igabi kawai ba, jihar Kaduna shi ma shugabanmu mai girma Malam Nasir El Rufa'i yana alfahari da su, har da shi kan shi shugabanmu Muhammadu Buhari, shugaban ƙasa, yana alfahari da wannan gunduma. Gunduma ce mai ɗumbin albarka wanda yake Allah ya wadatar da ita jama'a sosai. Mun gode muku ƙwarai da gaske, jawabi na kenan.
Kuka muke, amma yanzu kuma dariya muke. Alhamdulillahi, mun gode Allah, mun gode mai martaba Sarkin Zazzau da 'yan majalisar mai martaba Sarkin Zazzau da ainihin mai girma Wazirin Zazzau da ya kawo mana wannan babban hakimi namu na babbar gunduma. Da shauran duk wanda suka rako shi 'yan majalisa, muna godiya, muna godiya, muna godiya. Allah ya ja kwana, Allah ya ƙara girma. Kuma bayan haka, daga ta 'yan uwana duka gabaki ɗaya na wannan gunduma namu mai zurfi mai faɗi, alhamdulillahi, dukkan mu gabaki ɗaya da masu unguwanninmu da malamanmu da jama'anmu na talakawa, duka mu ne wa hakimi godiya, mu ne mar barka da zuwa. Allah ya zaunar da mu lafiya da mu da shi gabaki ɗaya, da 'yan majalisar shi da malamai da kowa da kowa. Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode wa dukkan wanda ya sa baki aka dawo mana da hakimin mu. Allah ya saka mishi da alheri.
Sai da ya tabbatar da haɗin kan wannan babban gunduma saboda a yi wannan taro.
Ubangiji Allah, ina roƙonka yadda ka zo lafiya, Allah ya zauna da kai lafiya, kuma Allah ya kare ka, ya kare lafiyarka. Babban abin da ke neman wajen Allah shine bayan Allah wanda suka taru a nan, Allah sa kowa ya gidan gidan lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To me za ka bayyana musamman yau kun yi taro?
Yau ba abin da za mu bayyana illa godiya ga Allah. Addu'o'inmu da muka yi a wannan wata, dukkan alamu ya karɓu. Domin ne ubanmu mai gidanmu a ɗan Galadiman Zazzau, hakimin wannan gari, Allah Ubangiji ya dawo mana da shi. Da farko muna yi wa shi mai martaba Sarkin Zazzau godiya da kuma mai girma gwamnan jihar Kaduna da ya duba cancanta, ya duba lallai cewa ɗan Galadima ya dace da shugabanci, ya dawo mana da shi. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Dukkan bukatun da suke nema duniya da lahira, Allah Ubangiji ya biya mana, kuma Allah ya biya mana namu. Da fatan Allah ya sa yadda aka taron nan lafiya, Allah ya sa a tashi lafiya. Wannan shine.
Sunanka? Za mu ji sunanka.
Don san Allah, kowa ya tashi a wajen ya koma.
To me za ka ce a wannan taro a yau?
Muna roƙo don Allah, wurin nan ba ma so mu ga kowa.
Wannan rana rana ce ta
Za mu ci gaba da taro don son Allah.
Na dawowa mai girma ɗan Galadima.
Ɗan ɗaya a nan.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wasu ma ana kuna shedan ne ba Allah ba.
Allah ya nuna mana wannan rana.
To
Don Allah, don Allah.
Lallai muna cikin farin ciki kuma kamar yadda kuka ga kuma a wannan farfajiyar taro yana cikin muna da farin ciki kasancewa rana ne ta musamman da mai girma ɗan Galadiman Zazzau gundumar Gasa ya dawo kan aikin cikin gundumar sa. Bisa ga yadda kuka ga al'ummar Gasa sun taru kwasu da kwarkwatar su a wannan guri har ma masu suke, ya nuna ɗumbin al'umma na gundumar Gasa suna tare da mai girma ɗan Galadiman Zazzau. Haka ƙungiyar masu sauraron shirin mai gida barka da rana ita ma tana tare da mai girma ɗan Galadiman Zazzau, kuma tana mashi barka da dawowa kan aikin sa. Allah Ubangiji ya taya shi riko da kuma sa alkhairi cikin al'amuran da ake tafiyar da su a kai. Amin summa amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Muhammad Kabir Yahaya, sarkin Arewa Rigasa.
To me za ka ce dangane da wannan taro?
To alhamdulillah, wannan rana ne na farin ciki wanda ba za mu taɓa mantawa da ita ba. Da farko muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana na dawowan babban uban mu, uban wannan gari, Alhaji Aminu Idris ɗan Galadiman Zazzau, hakimin gundumar Gasa. Kuma jama'a da suka taru a wannan wuri da na nesa da kusa, muna kuma fatan alkhairi da suka taya mu murna. Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Allah kuma ya zauna da mu lafiya da mu da sabon hakimin mu na sabuwar gundumar Gasa.
Zagaya ta nan. A ka zo nan.
Ka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Alhaji Kabir Isa Gangare da sarkin hayan Malam Bello, madagacin rukun sabon garin Rigasa.
To a yau an yi bikin murnan dawowan hakimin Rigasa.
Na.
Kai ma kana ɗaya daga cikin wa'annan sarakuna, me za ka ce?
Na. To alhamdulillah, kamar yadda ka ce ina ɗaya daga ciki, tunda Allah ya kai mu kun halarci wannan taron, kuna ganin ƙasata ta farko ma aka fara ambata a gurin nan. Kuma na ji daɗi ƙwarai da wannan karamawa da aka ma fara ambatar ƙasata cewar zan yi aiki tare da shi. Lallai ni hakimi abin da zan ce ba baƙona ba ne, na yi aiki tare da shi, kusan in ce tarbiyya ma na sha'anin mulki ni a gurin shi na koya, kuma huɗubar shi nake bi akan maganan yadda zan zauna da al'umma na lafiya da nasarori da aiki tukuru da za mu yi wa jama'a har tafiyar shi. Kuma cikin iyawa Allah da ikonsa da rabon zan sake yin aiki a ƙarƙashin shi koda na kwana ɗaya ne. Allah ya kuma ƙaddara cewa ya zo ya same ni a matsayina na riƙe da wannan yanki na hayin Malam Bello da sabon garin Rigasa. Wannan abun farin ciki ne a gare ni fiye da kowa ma, yadda sarakuna suka samu kansu a ce har hakiminka ya same ka kana ci gaba da mulka al'ummanka, wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne da arziki a gare ni.
To daga ƙarshe menene kiranka?
To a kirana, mun dai ji jawabi, mun ga yadda aka miƙa mai ƙasa, kuma mun ji maganar da ya faɗa, ya ce yanzu aiki ma yanzu aiki yake aiki. To kirana ga sauran sarakuna 'yan uwana, mu mai da hankali da riƙe al'ummanmu da aikin da za a ce wanda da aka yi, babban burina da fata na kenan.
To gashi an ce wani yanki ya ƙaru mai.
Gaskiya ne, kusan in ce ƙasar hakimai guda biyu ne yanzu ta nutse, dama can 'yan yankin ne, kuma lokaci yayi suka tafi, to kuma lokaci yayi suka dawo. Na haka muna murna da zuwansu, kuma su ma za mu haɗa kai tare da su. Dama uwa ɗaya uba ɗaya muke, to za mu haɗa kai tare da su mu ciyar da wannan yanki namu da gundumar nan gaba, da kuma cika buri na wannan gwamnati na ganin cewa al'umma sun dunƙule guri guda. Domin duk manufofin gwamnati al'umma su dunƙule guri guda, kada bambance-bambance su ta faruwa a cikin al'umma. Wancan ƙabila ta ce sarki na wane kaza ne, wancan ƙabila ta ce sarki na wane kaza. Shi aka yi da kyakkyawan manufar don dunƙule al'umma guri guda kamar yadda aka san masarautunmu a da suke.
To kamar da ina ne da ina ne wannan ƙasa biyu da aka ƙara mai?
To ƙasar dai sarkin birnin sabon birni, watan su Gwada da sauran gurare da lokaci ba zai bari in iya abunan ba, su Afaka Mando duka sun shigo wannan.